Wanda kamar bisa ga abin da an ka tsara, zan ɗan yi na tsokaci kaɗan dangane da ita waƙi'a ɗin. Dama magana ce akan abin da ya faru 12 ga watan September 1996, wanda ina iya cewa daidai wannan ranar kusan ana cewa 3:30 zuwa 4 muka samu labari cewa ai mobile sun zagaye gidan Sayyid Zakzaki hafizahullah kuma sun tafi da shi'a. Wanda kamar da shi mai magana na farko yake cewa, ina ji Malam Ziyanu ne, za a ga daidai lokacin kai tsaye ga baki ɗayan uwa aka ce ana buƙatar masallacin Bello, kuma aka je masallacin Bello aka ɗauki laspika, abin da ba a taɓa yi ba, laspika ta masallaci aka riƙa, aka yi kabbarori, aka yi jawabai, duniya ta shaidi abin da ake ciki cewa lalle an taɓa yan buraza. To bayan mun hito sai zama su ashe sun tsara program ɗinsu, operation na kamu ɗaya bayan ɗaya, wanda na san sun yi zuwa markas gidan su Shahidi Malam Kasim, wanda yake nuna markas ɗinmu kila ya kai kusan so huɗu ko so biyar. A kama wani, a kama wani, a kama wani, a kama wani. Ƙarshe dai har aka zo ga yanzu ta zama open, ma'ana ana son a ƙarar da harka ɗin, wanda shi ya kawo an kai operation na farko wanda sun kai babba, shine zuwan su ainihi wato masallacin ainihi alhazai. Dama abin da ya sun ka hasala daidai lokacin Rajab ne abin ya faru, to kuma ga ƙa'ida an kai shuhada a Zaria, to da'irori za su yi. To mu mun zo mai bikin shuhada'u, to kuma bikin shuhada'u din sai ya zama daidai lokacin su Malam Kasimu na ga hannu da su malam an kama su. To abin da ya ba su haushi, lalle lokacin yan uwa suna shirye da komi zai faruwa, suna tare da harka, musamman zan iya cewa harisawanmu lokacin ana jin harisawa ma kamar su aka sa itacen da aka kewaye hili da su. To suna tsaye bakin titi kowa da hediban, sai ga motocin 'yan sanda guda uku zuwa huɗu suka taka birki nan gabansu. To taka birkin da sun kai sai suka ga kowa bai ma ba, amma kula da su ba, jogin kawai ake yi ana kabbara. To wannan sai sa sun ka fasa abin da sun kai, ashe wai mun takaita su. Na san har wani ya ce mana an tambayi shi OC operation din me yasa ba su jiran ma 'yan buraza ba, ya ce wallahi gane alama kunya za a sha. Ya ce saboda ya fahimci waɗannan wasu ka tsaya wurin nan, to sai dai yara ne su gudu ba su su gudu ba, don sai ya kwasa kamu. To wannan kullin sun kulle ranar da muka koma mu ko sai mun abin ka da an kaddaro, sai zama mu ɗauki matakan mu kawai mun haɗa masallaci wurin ta'alim ran Litinin, wanda malam ya san lokacin shi ke jagorancin ta'alim. Muna ƴan ƙwarori ba mu kai mutane 20 ba, kawai sai muka ji an zagaye masallaci ko ina tiya gas. To kuma haka suka tattaro mutane, har shi malam ɗin cikin jini ma aka kwashe shi wurin, har sun cika wata mota da ƴan uwa mata. To abin ban mamaki, sisters wala sun kai kabbara, sai direban motar ta 'yan sanda sai ya ga kila ya yi motar gudu, sai aje motar ya hito sheka da gudu. Sai kawai ya zama 'yan uwan da a ciki lokacin na masu 'yan uwa sun ɗauka an kama ni, don Ismaila Abba tuwahin mu iri guda ne. To shi yana cikin motar lokacin, ni kuma ina kawowa sai na tattara su, sai muka ƙetare titi mun ka wuce. To haka dai ashe mu mata muna nan zuwa sun haƙe, sai ya zama 12 ga watan Ramadana muna masallacin Shehu suka zo suka yi abin suka yi. To alhamdulillah, babban darasin da nika gani ya kamata mu kula da shi, kamar wanda Malam Musulmi ke cewa zaman gidan kolo gaskiya an jarabtu, don ɗaki bai kamata a sa mutum, in ma za a yi kamata a ce mutum huɗu ko biyar, amma sukan sa mutum 18. Na san har sai ta kai muna raba kwana, takwas su kwanta, takwas ne musu hita, sai an ƙare awa awa aka ɗiba. In waɗanda sun kai awa 2 suna kwana su tashi, su ko waɗanda su kwanta waɗanda ne musu hita. Kuma gaskiya kaga yan uwantaka lokacin, Allah ta'ala ya saka mana yan uwa da alkhairi. Sannan wani darasi da na lura shi lokacin bayan an kawo mu, mun taso da punishment ɗin gidan kolo, mun dawo CID, sai wata jaraba ta biyo bayan ana neman yan uwa da wata da sisa, cewa sai a ce wai ka taho in ka yarda a ci gaba da tsare mallam Zakzaky a sake ka. To abin ban tsoro nan ne gano Allah na kishin malam. Wala duk dan uwan da ya yarda ya saku an ka sakai ta wannan hannu bai dawo harkar gaba. Ba a buƙatar ka komi ba, cewa ɗaya kai ka yarda a ci gaba da tsare mallam Zakzaky, in ka yarda ta zuwa gida. To duk wanda ya taka kafa ta ya hita bai dawo cikin harkar gaba. Wanda kaga wannan ba ƙaramin darasi ya kamata mu lura shi ba. Ita harka ɗin lalle ta malanta, shi ko mallan na Allah na, ko ba haka ba? Wannan shi ya kamata mu sa cikin rayuwarmu.
Don duk wani abu kakka yarda ko daidai da azzarra, don mu wanga yaƙini mun ka gani ba labari ba. Sannan wani abu kamar shi ma abin da musulmi ya faɗi, wasu abubuwa da ke nuna kamar karama. Lalle a gidan kolo akwai wani yaro wanda ko da yake yanzu ya zama dattijo, Shehi Kabiru. Muna cikin zikiri dan kwana ɗauke shi, sai tashi ɗaya cikin mulki a ɗan yaro ɗan ƙarami lokacin, sai ce muna kai wallahi na yi mawalki, mun ka ce na ce Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Eh, Imam Mahdi. Eh, yawwa, ga wanda ya tabbatar mai ai. Muna tare da shi ya ce ya mulkin Mahdi lokacin na san muna tare da Malam Abubakar Shinkahi, sai ce mishi ya kaggare, sai ce gaban ƙaramar shi ka ce shi na wallahi. Ya ce wallahi shi na. Ya ce to ya ce in yau in gobe muna barin gidan ka. Eh, ran Talata. Na'am, sai zama daidai ranar Monday an ka fasa sa muna tear gas. Don dama shi ne, da ku aka kawo sabbi sai aka ce mu mun zama kwastoma, sai aka hitar da mu, da yake dama kullum sai an sa tear gas ɗin so biyu. To sai aka hitar da mu an ka samu waɗanda annan. Ranar Talata sai an ka fara hita da Malam Alhaji Almustapha Tukur Faru. Sai zama shi ya buɗa mana ki. To kafin mu sati mu ko sai an kwashe mu. To bayan mun dawo nan gidan kolo nan CI na mun kai wata 4. Kuma abin ban mamaki, radda za muna kotu, ɗan sanda prosecutor shi ya zaka ce muna na ce ma alƙali shi sake ku, zaman da kun kai wanga ko hukunci za a yankewa to ya ishe ku, amma ya ce bai sakin ku, ya ce wallahi sai na gwada mai aikin mu. Ka san wai in sun ka iya makirci sun iya kuma sun so su kwarware shi. To wallahi ko har malam yake cewa kai Allah mu ƙyale shi kawai, magana banza ta mu shirye zuwa gidan yari kawai. Kuma kan haka muka taho. To amma muna zuwa kotu da ya tashi ya karanta laihi ya ce kaza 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 kaza. An ka dibe mu an ka ce kun yarda, mun ka ce mu lalle ba mu yarda ba, ba mu yi laihi ba. Sai alƙali ya koma gare ni za ka ce? Sai ce to su ya kamata su kawo shaidanni a kan wanga kes, to shaidunsu an yi musu transfer. Wai sai in wani lokacin da an kwasu mallam zuwa Akwa Ibom, sai ce an kai wasu Akwa Ibom, an kai wasu Owerri, don haka shaidannun ba su nan. Sannan su adda ja a hukumance, to ba su da ja, don haka sun yarda a ba mu belin kanmu da kanmu. Wallahi sai da alƙali aji biyu ya kwanta ya kujera saboda ya gane duk wani sarƙa take ya nauye shi. To kuma haka aka yi, sai alƙali ya ce to ku a'a kuna son beli? Sai aka ce ne eh wannan, sai ce to shi ke, sai ma tashi ce a rubuta shi ne can ba ma gare aka yi sakin mu. To kaga wannan wani abu ne wanda yake in Allah ta'ala kawo ƙarshen abu sai shi mai cizon wai karen sai zama da shi ke mana cizo. Ba mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu. Don haka lalle daga cikin babban darasi shine ni abin da ke so mu lura muhimmancin jagoran harka. Lalle Allah ya nuna mana shi zahira,